Danna subscribe domin kwankwaɗar Zuma Family. Music, comedy, movies, and many more.
To yanzu bari mu je ga rukunin wato bakonmu Zainab, inda za mu kasance tare da bakonmu a cikin wannan shiri a yau. To bakon namu a yau shine Malam Hassan Magaji, Sarkin Kago, wanda yake garin Kwasallo a jihar Kaduna. Daga Sokoto muka Dawo Kaduna saboda wato wannan gari na Kwasallo, kusan asalin wanda ya kafa garin, Sarkin Kano Ibrahim Dabo.
Dawo Kaduna.
Kin san akwai rijiyarsa wanda masu kallon mu za su ganta a kusa da gefen rijiyar aka wannan hira. Shi kanshi an ce Sarkin Kano Ibrahim Dabon daga Sakkwato ya taho, sannan sai da ya da zango a wannan gari kannan ya wuce Kano. To kin ga ashe akwai dan alaka.
Ashe wannan rijiyan kenan ita ma da daɗaɗɗiyar rijiya ce.
Daɗaɗɗiyar rijiya ce. A da haka bari mu je mu kasance tare da bakon namu mu ji abin da yake ɗauke mana da shi.
To masu kallon mu, ai kallo lafiya.
To bara ka iya kiyastawa kamar rijiyar na kai kamar shekara nawa ba?
To zuwan shi kai, idan sai dai mu faɗin maka wani alƙalma wanda ko za ka riƙa ce idan an sa ɗaya ko an sa takwas, an sa zero, an sa huɗu, mai aka rubuta kenan?
1804 kenan.
To.
1804.
To muna jin dai ana ba mu haka nan har muka yi ɗan gezin haka.
Wato 1804.
Yau wato.
1804 ita rijiyan.
Shi ne kun kullum sabon shi ne yanzu ba zan iya. Na.
To shi rijiyan a da faɗin ta aka yi ta ko kuma a'a daga nan ne ta dinga ci har ta yi haka?
To ka san ai ba za a haɗa ta da haka ba. Kuma da ruwan da ke gangarowa gari da kuma ƙasan da take gabta shi ya kawo wannan faɗin.
To duk mutanen garin nan a nan kawai suke shan ruwa ko kuma akwai wayansu rijiya?
To a da ana sha a nan, da gine-gine da menene duk a nan ake. Balle musamman nan unguwa. To kuma yanzu da aka zo ɗin nan aka ɗan giggina. To amma bayan wannan akwai wata wanda aka ce ana Dalama, wanda ita ma ana cewa Abdulsalam ne ya gina, na kuma ana ce shi Dabo ne ya gina. Amma shi ya gina wannan, amma Abdulsalam shi kuma ya wancan.
To rijiyar ma guda biyu kenan.
Guda biyu ne.
Kuma ba ruwansu baya ƙarewa.
Baya ƙarewa.
To shi wannan rijiya da ya faɗi, ba ku ƙoƙarin ku rage girman shi ko wani abubuwa, ba wani abun da yake ma mutane bai taɓa cin wani ko wani abu ba?
Eh to lokacin da ba an ka lura in ka je gurin za ka ga inda aka sa siminti aka gewaya. Akwai wani ɗan majalisan Kaduna na farkon abin nan, ana ce mashi Alhaji Ɗahiru Maigana, da ya zo ya gani shi ne ya ba da umarni aka siminti da sauransu aka rage faɗinta aka yi mata haka inda za a ji daɗin ɗiba. To amma kamar yadda ka tambaye ni ka ce ta taɓa cin wani, ta taɓa ci. In ka lura akwai wani da ko yanzu yana nan wani ɓaure yana nan a gurin. To wata mata ta zo ɗiban ruwa. To da ta zo ɗiban ruwan sai ta taka wannan ɓauren, sai ko ya rusa da ita. Sai ta auka. To ita ne kawai muka ji a wayanmu dai aka ce ita ne ta rasu.
Kwananta ya ƙare ta wurin kenan, to Allah ya ji ƙanta. To su kuma gashi rijiyar an ce mutane na shiga, ta yaya suke shiga ba sa shakkan wani abun da zai biyo baya?
Ito an ka dubi magana na ai na ce su masu shigan jikokin masu su ne na da.
To shi mai su ruwa bai cin shi?
A'a to yanzu da a lokacin gorayya ne kogin nan ya kawo, ai ran nan ne za ka san waɗannan gwanaye ne. Za su shiga su yi ta yankayi ga ruwa na abin nan. To haka kuma yanzu su ba sa tsoron ko su shiga su yi wani yankari su kuma ba sa tsoro.
To shi in baƙo ya zo yaya zai yi kenan?
Eh to, a to in ka ga mu muka ga baƙo wanda yake zai shiga koko yana son ya A ko ya zo ɗiban ruwa ne za mu sa ido a kan shi.
Zai shiga. Saboda kar ya faɗa.
Kar ya faɗa. Ka ji inda muke.
Ko ni ma da na leƙa rijiyar gaskiya sanda na ji zuciya na ya buga.
Don tun da nake ban taɓa ganin rijiya haka ba.
To inda za ka yi, za a kira maka wani sai ɗan baka wani shafi, ƙila sai ka shiga kai ta abin nan. Ka yanka yin nan ɗin.
Ni? To ranka daɗe, bayan shi wannan rijiya akwai wani gurin tarihi a wannan gari wanda abu ne wanda na tarihi na da da wayansu ba su san shi ba?
To ba mu da wani tarihi. Tarihinmu kawai shine lokacin da Dabo zai bar garin nan. To shine kawai tarihinmu da juyayinmu. Gama lokacin da zai bar garin da almajiran shi da dukiyan shi, a maimakon gashi fa da dukiyan malamai ne ga su, amma sha'anin Bafullace ka san ba mai zama gu ɗaya ba ne. Ya ce shi za shi Tudun Wadan Ɗan Kade, ƙasan Kano. To daga nan jama'an gari nan kaman ƙarfe 3, biya an gama sallan azahar ya tashi. To duk garin nan ba yaro guda ɗaya wanda sai dai mata. Sai muka je aka tafi, suka je bakin kogi nan suka zauna, suka yi bankwana da shi. Ya kuma yi addu'a kamar yadda na zo nan lafiya, Allah ya kai shi lafiya. Amma bayan shi zuri'an shi, in dai zuri'an shi ne ba za su kunyata ba. Saboda haka a nan duk mutumin da ke, in dai ɗan cikin Kwasallan ne, kamar ni nan ba na sarauta sai in tashi in tafi kamar garinku.
Ina kenan? Kano.
To idan na je ana nan, ana nan sai na fa kama garin.
Gabaki ɗaya.
Gabaki ɗaya.
To karin ce wai shi Daban nan shine suke Kano, Kanawa suke alfahari da shi.
To ba dole su yi ba. Mu yanzu ka gane abin da ya sa mu ma mun yi alfahari da baƙin cikin tashin shi. To su suna alfahari ne, to babban mutum da mai kaza ya je, ai su sun fi mu jin daɗi.
Shi ne aka sa mata Kanon Dabo kenan.
Kanon Dabo, ka ga maimakon a ce Kanon Dabon Kwasallo, sai ya ce Kanon Dabo. To ka ji yadda yake.
To Kanawa kun ji kenan inda asalin sunan Kanon Dabo ya fito kenan.
Yauwa, to haka ne.
To baba, daga ƙarshe, wani irin kira za ka yi ga matasa su tashi a tsaye da kuma zaman lafiya da kuma kowa ya nemi na kansa?
Matasa na yanzu na birnin Zazzau da birnin Kano, ba wai matasan Kwasallo ba, na ma ƙasa gaba ɗaya. Domin da Kano da Zazzau, ai ɗan juma ne da ɗan jummai. Tun daga wanda ya haɗa mu, Dabo. Zaman lafiya da neman ilimi. Kamar yadda Dabo ya tsaya yana neman ilimi, to duk matasan da ke wannan ya kamata a nemi ilimi ne. Bokon Arabiya da boko da duk dai in ka yi haka shi kenan wayewa da sauransu zai zo kanka. To ka ji kiran da nake ma matasa kenan. Amma in neman kuɗi ya zurfi ba ilimi, to akwai hatsari. To saboda haka a nemi kuɗin amma ilimi ya zama yana fin ƙarfin ma neman kuɗin. Na'am.
To akwai wani kuka da za ku miƙa ma ita gwamnati saboda kuma garinku akwai wani ɗan matsala?
Matsala ko roƙo? Eh to mu a nan dai da gwamnatin Kano, da gwamnatin Kaduna da Kano, ko kun ji dai tarihinmu, kun ji kuma mu asalinmu, kun ji kuma manyanmu su ake alfahari da su. To me ya kamata a yi? Waɗancan jikokin jikoki a waiwayo mu mana. Kaga dai ba mu da kamfani, ba wani kamfanin da za a so ba yanzu mu ɗauka ba. Don Allah Kanawa kar ku ce ina muku gori ne. Ba wani Bakanon da ya zo mu ce ga ginin shi nan wanda ya tarihi ne, ina neman ko ai Dabo ne yana nan ya zauna ko da shi babu. To Kaduna, to mun gode. Bari ma in baka wani tarihi. Shi Abdulsalamun nan da na gaya maka, wanda yake suna tare da Dabo, ga gidan shi can, almajiri ne a Kwasalla. Amma lokacin da ake ɗaukan malamai waɗanda suka san abin nan, ai ya sarauci Zaria. In ka duba tarihin sarakunan da suka yi a Zazzau, akwai Abdulsalamu. Abdulsalamun ko daga nan ya tashi. Kaga muna da ƙarfi kenan. Ga Kano can Dabo namu ne, nan kuma Abdulsalamu namu ne. To amma kai in ka zo sai ka gan mu ga mu nan da tsummo kara da abin nan, babu da wani. To wannan abu menene?
To ai ku kuka haɗa Zazzau, kuka haɗa Kano kenan, wato duk asalin Bazazzagi ma ba inda zai da ku, shi ma Bakano ba inda zai da ku.
To tun da haka ne, mu abu ba 'yan tauri ba ne. Ya kamata su da suke manyan, muna roƙonsu, kamar misalin, kada a ce na damu Kano da magana, ko? Yanzu mu muna son lokacin da aka samu sabon sarkin Kanon nan, wanda yake mai ilimi ne kuma muna ganin yana kyautata ma 'yan uwa. To kamata yi, to mu fa za mu je mu ce ga mu, mu ne kaza kaza ba. Tana iya yiwuwa ce ƙarya ne, ko? To sai ya nemi shin ina ne kaza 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 kaza, kamar yadda ka zo ba ga ka zo an turo ka ne? To kaji muna sa ran ido mu zo dai, muna sa ido gare su, muna jira, muna nan dai muna riƙe da gadon wuri.
To daga ƙarshe wani irin addu'a za ka mai ta wannan gari mai albarka, wato Kwasallo?
Eh to, addu'a Dabo ya riga ya yi. Allah kuma ya amsa. Shi ne na gaya maka, duk wani Bakwasalle in ya bar garinsu ya je wani gari, ba za ka ga ya lalace ba.
To jama'a masu kallon mu, wannan kenan.
Haka yake.
Godiya ta musamman ga Malam Hassan Magaji.
Kwarai kuwa, Sarkin Kabo. Kwarai da gaske. To mun dakatar da shi a yanzu, amma a nan gaba, a shirinmu na gaba, za mu ci gaba da kasancewa tare da shi bakon namu.
Insha Allah.
Domin ci gaba mana da wannan bayani da ya faro mai muhimmanci ƙwarai da gaske.
Gaskiya ne.